Duk sanda al'amari irin wannan ya faru, bayanai za su yi ta fitowa iri-iri. Na ci karo da rubutun wannan bawan Allah mai suna Sadiq Shehu, wanda tsohon soja ne wanda ya ritaya. Kafin ya yi ritaya kuwa, ya kai matakin darakta a rundunar sojin saman Najeriya. Sa'annan ya taɓa zama ma mai bawa shugaban ƙasa shawara akan abubuwan da suka shafi ibtila'i. A rubutun nasa ya yi jirwaye ne mai kamar wanka, inda ya ce eh, tabbas a harkar soji akwai tsauraran matakai na ladabtarwa da suka haɗa da ajiye mutum a guard room, kai shi fursuna, rage masa matsayi, kai in ta kama ma har kora. Ya ce amma babu wata doka da ta ba da dama a ci zarafin mutum a wulaƙanta shi kamar haka. Ya ce amma jawabin matan wasu gurare sun mun bambara kwai. Misali, wurin da take cewa Janar Yekini ya ce babu abin da zai iya akan kwanar ɗin da ya yi wannan abu. Ya ce a gidan soji wannan abin ba mai yiwuwa ba ne. A ce mutumin da ya kai matakin janar ya ce babu abin da zai iya na ɗaukan mataki akan mai mukamin kanar. Game da hoton da ake yadawa a matsayin shine MS Adamu kuwa, ya ce ya tuntuɓi gidan soji, sun ce masa a yanzu haka akwai masu suna Colonel MS Adamu har mutum uku. Saboda haka wannan hoton da ake yadawa a shafukan sada zumunta ba shine MS Adamun da ake magana akan wannan kes ba. Ya ce sai dai wani abin bakin ciki da takaici, shi wannan MS Adamu da ake magana a kansa akan wannan kes ba wannan shine karansa na farko na yin abu makamancin irin wannan haka ba. Ya ce a shekarar 2017 da shekara ta 2019 ya aikata makamancin abu irin wannan. Ya ce a ɗaya daga cikin kes ɗin ma sai da aka tilasta masa ya biya kuɗi wa wani soja da ya ci zarafinsa. To idan ana ta ɓarawo dai sai a yi ta mabi sawu, idan ana dukan jaki sai a doki taiki. Masu fashin baki sun sake daldale kan wannan batu, inda suka ce shi ma fa Seaman Abbas Haruna akwai nasa kurakurai da laifuffuka da ya aikata.
Ya tsara mana lokacin sallah biyar, kuma ya saka mana ka'ida idan muka wuce lokacin ba mu yi ba, sallar ma ba za ta karɓu ba idan babu wato babu karɓaɓɓen wato dalilin rashin yin sallah akan lokaci.
Haka.
Kuma edita, mun san cewa a Najeriya manya-manyan addinai guda biyu ne, akwai Kiristoci, akwai Musulmai. Kuma a yau ɗin nan inda za a zo ran Lahadi a tara soja a hana sojoji zuwa coci, za mu zo nan mu ce an musu rashin adalci, saboda addinin su suka ya tsara musu su je gurin bautar su ranar Lahadi. Haka kuma nan in aka zo aka hana musulmi sallah, lokacin sallah ya aka tara shi don a yi masa wani abu, kuma abun ba a fara ba, kuma ya je ya dawo sallah aka ce ya aikata laifi, an taka yancin shi na kundin tsarin mulki, an karya. Amma babban abin takaici, edita, shine mafi yawan waɗanda matan nan ta kira sunansu musulmai ne, 'yan uwan shi wannan bawan Allah. Tun daga wanda aka fara, za ta ce MS Ma'azu, za ta ce wane Adamu, za ta ce wane Muhammad, wato za ka ji sunan musulmai ne. Kaga kenan shi kanshi wanda ya tara su da farkon musulmi ne.
Gaskiya Bulan, wato duk lalacewar Najeriya, duk lalacewar Najeriya ta lalace kwatorar, ba abin da ba a yi, amma gaskiya irin ban yadda za a riƙe mutum bula mai shekara 6 ba yin ana mai ukuba saboda kawai ya je ya yi sallah. Kai.
A'a, ai ba kawai sallah ba ne, edita, tunda ai ita ma ta faɗa matan nan da bakinta kuma wannan
Laifin ba na jin fa na zuwa sallah ne laifin fa.
An ce ya ajiye bindiga. To a edita, in ma muka ɗauka na kin ajiye bindiga ne, kaga kamar yadda wato muka yi magana a baya, dole ne sai mutumin nan an bincike shi, an hukunta shi. Kuma daga yadda take bayani, ba a wuce shekara 1 ko 2 da zuwa court martial ba kwata-kwata. Kuma ni fahimtar da na yi a yadda na saurari bayananta, tunda mutumin nan ba a san shi da ciwon hauka ba, kuma da an san shi da ciwon hauka da soja ba su ɗauke shi ba. Ni a fahimta da ukubar da ya sha a rikon da aka mai ne, trauma ne ya taɓa masa hankali. Kuma halin da take cewa ta samu mijinta a ciki na wannan zafin jikin, take cewa fuskarsa gaba ɗaya ta fidda gashi. Take cewa jikin shi ya yi zafi na masifa wanda ta ce ‘ya'yanta ma sai ta zuba musu ruwa take danka masa. Kuma kana ji daga wannan gurin sai ya fara magana. Suna ce mata ai yayi wata kaza bai yi magana ba. To kaga nan ma dai duk da kundin tsarin mulki, wato wasu daga cikin 'yance-'yancen sojoji an kau da shi, amma soja ko ana tuhumarsa da laifi ko ana riƙe da shi, edita, 'yancin shi na wato a yi masa wato a kula da shi kamar yadda za a kula da bil'adama, dignity of human person, yana nan, ba za a iya kau da wannan ba. Kuma in gaskiya ne yanayin da ta ce an ɗaure shi a cikin nan, to a gaskiya ba a yi respecting dignity din shi na human person ba.
Kuma edita, kar ka manta, ni ma na yarda da kai cewa ba shekara 6 ya a daure ba, saboda ai ta ce bayan ya samu sauƙi a cikin shekara 6n, ai har an yi posting din shi. Ta faɗi gurare uku ko huɗu da aka yi posting din shi. Kaga kenan an riƙe shi ne da farko har ya samu wannan taɓin hankalin ko kuma trauma ɗin, wannan wato cutar wahala zaka ce, har ta taɓa mai ƙwaƙwalwa. Daga baya bayan ta zo ta yi ta fama, an kai shi asibiti, wanda shi ma zan zo kai. Sai ya samu sauƙi, sai aka yi posting ɗin shi. Ta ce bayan an yi posting ɗin shi, shi wancan na farko, ko MS Adamu ne ko MS Mu'azu ne, ban riƙe sunan nashi ba, sai ta ce sai ya sake kira ya ce ai shi bai yadda ba, ya za a yi wannan mutumin da ya masa laifi kaza a ce an yi posting ɗin shi? Shine ai sai aka masa kamu na biyu, shine wanda ta ce aka je za a kai shi kotu, tana daidai wannan bakin kotun, ba a shiga kotu ba, a su yan Brekete Family suka dakatar da hirar, suka ce sai za su ci gaba gobe a gaba. Amma da mun yi tsammanin yau ne, yau nake samun labarin cewa gobe ne za su ci gaba. Za mu zo kan matakan da mu muke ganin za mu iya ɗauka. Amma edita, abin da nake magana, kaga ba shekara 6n ya yi a ɗaure ba, ya yi wasu shekaru har ya samu wannan matsalar ta rashin lafiya, sannan aka kai shi asibiti.
Sannan wato Bulama, kaga ko batun da take maganar ta je ta gan shi lokacin yana tsare, har suke keɓewa, wani yana ba su ɗaki, har suka samu cikin, ta samu ciki, ta haifi 'yan biyu.
ciki
Kaga wannan zai iya yiwa ba a guard room yake ba, Bulama.
Eh, amma ita ma cewa ta a gurin magani ne wannan, edita.
Yawwa, kaga abin da
Amma ka kula edita, ita a yadda ta yi bayani, sai fa da ya samu ciwon hauka ya daɗe yana wahala, yana cewa za su kashe ni, sai da ta je gurin wajen mutum huɗu daban-daban ba. Ta je gurin military police suka kore ta, ta je gurin matar wani general, wannan da farko ne ta je, ta je gurin general wani, sai da wani General Jiddere ya sa baki sannan aka yadda ma aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. Wanda shine abu na uku da na so in kawo. Ko harbe wannan general ɗin na farko ya yi, edita, a ka'idar kundin tsarin mulki da doka, idan ba shi da lafiya dole sai an kai shi asibiti. Kaga in gaskiya ne ba a kai shi asibiti ba sai da ta wahalar nan. Kuma gashi edita tana kiran sunan mutanen cewa na je gurin wani ya kore ni, na je office kaza suka kore ni, na je guri kaza. Daga ƙarshe sai General Jiddere shine ya sa baki. Kuma ta ce da aka kai shi asibiti ya samu sauƙi, aka dawo da cutar ta tashi na biyu, ta koma gurin military police, MP take cewa, ina ga military police take nufi.
Eh, MP haka.
Suka ce mata ai sai ki koma. Ta ce suka dinga zazzaginta, ta ce har a waya suke kiranta suna mata ashar cewa me yasa za ta je gurin General Jiddere.
A'a.
To kaga edita, idan koda ya harba wannan, ko general 10 ya harbe, aka mai hukunci, aka ce an ku daure shi daurin rai da rai, in ya kama rashin lafiya. Saboda haka muna goyon bayan a hukunta mutum, amma ka'ida ne sai an masa adalci. Kuma adalci a harkar soja shine a bincike shi, a gurfanar da shi. Idan ba shi da lafiya, a kai shi asibiti. Idan yana da ta cewa, misali inda an masa hukunci a shekara 6n nan, ai da yayi appeal in yana so ya appeal, tunda zai iya zuwa Court of Appeal, zai iya zuwa har Supreme Court in bai gamsu da abin da suka yi ba. Sannan kundin tsarin mulki ya bashi ikon ya ɗau lauya, kuma su ma sojoji wannan yancin yana nan an ba su. Kundin tsarin mulki ya bashi yance yance da yawa. Idan sojoji ba su fito a cikin kwana 7n nan sun faɗi ɓangaren su, kowa ya ji, sun yi dalla dalla, in suna da takardu sun kawo ba, duk abin da matan nan ta faɗa yadda za mu yi da shi, saboda a doka da aka ba su su kare kansu. In suka ƙi, shi kenan.
Ai ko a kotu, Bulama, in alƙali ya tambaye ka kai gum ka ƙi magana, ka yadda kenan da tuhumar da ake maka.
Eh, in ba a criminal ba ne, in a civil ne haka ne, ƙwarai da gaske.
A civil ne, in a criminal ne shi kuma sai an
A criminal dole sai an kawo hujja a kanka, an nuna cewa ka aikata laifin.
Naji.
Ko da mutum yanzu misali in aka je abin nan, alkali ya tambaye ka ya ce ka aikata laifin kisa, sai kai shiru ka ki masa magana, yayye ka ki magana, sai kai ka asibiti. Idan aka duba asibiti aka ga lafiyar ka kalau, sai ya zo ya rubuta a'a baka yi ba. Ko da ko baka yi magana ba, in ya so su ɗaya ɓangaren su kawo shaidu su tabbatar. Haka ma duk wani laifi, in wanda ake zargi ya ga dama ba zai yi magana ba. Amma wannan maganar da muke, wato magana ce wadda ta fi kama da administrative law da kuma haƙƙin shi na muke magana ko 'yancin shi na bil adama. To kaga kenan zai dan bambanta da criminal procedure. Duk da yake a shari'ar musulunci kuma, wanda edita, wani abu da zai baka sha'awa kenan, a tsarin bature in mutum ya yi kisa aka kai shi kotu, za a iya gama shari'ar tun daga farko har ƙarshe ya ce ba zan yi magana ba. Kuma a ka'idar doka alkali bai isa ya ce tun da baka yi magana ba ka aikata laifin ba. Idan alkali ya yarda a cikin hukuncin shi ya ce tun da baka yi magana ba kila, to hukuncin ya rushe.
Naji.
Saboda an ba shi right of absolute silence, ai yana ɗaya daga cikin constitutionally guaranteed rights, ina ga ƙarƙashin section 36. Amma a tsarin Musulunci abin zai baka sha'awa, in aka kai wanda ake zargi kotu, sai aka ce aka kawo hujjoji, amma hujjojin ba su isa a mai hukunci ba. Misali, ɓarawo ne aka zarga, amma an kawo shaida ɗaya da ya ce na gan shi yayin sata, amma ba shaida na biyu. Kaga a tabbatar to ba zai iya shiru ba. A ka'idar shari'ar Musulunci sai a bashi Alkur'ani shi ya rantse, tunda tuhuma ta yi ƙarfi, sai a bashi Alkur'ani ya rantse cewa ba bai aikata ba. In ya rantse, ya tafi, ya kuɓuta. Idan ya ki rantsewa, to hukunci za a masa.
A matsayin wani abu, wato ke kin bin umarni da sauran ma duka masu jami'an tsaro ba sa ɗaukar shi a matsayin abu ƙarami, domin duk wanda aka ba bindiga kuma zai iya harbawa sanda yake so, domin ana cewa soja malamin kasa ne ko na kuma haka, kamar duk wanda yake da bindiga a hannunsa zai iya harbawa, kuma kana harbawa ne zaka ɗaukar ran mutum. Akwai buƙatar mutum ya zama yana da matuƙar biyayya da kuma matuƙar bin, domin in ba haka ba za a samun, idan ba haka ba za a samun wani abu na ɓacin rai ko kuma na jawo asarar rayukan su kansu yan aikin. To amma ba ta muke haka din ba ne na farko.
Eh barista, amma na san masu saurare za su so su fahimta abin da ita matan nan ta faɗa. Abu guda biyu ne. Na farko cewa, wato edita, na ga balo yana tashi abin nan ne.
Ni ma haka yanzu na ga balambala ya tashi.
To abin nan abubuwa guda biyu matan nan ta faɗa. Abu na farko shine ta yi magana cewa wato ya tafi sallah daidai lokacin da shi wannan general ɗin da ta kira sunan shi ko brigadier general ya tara su. Kafin ya zo, bayan ya tara su, shi kuma da ya ga lokacin sallah ya sai ya fita. A harkar soja, iya wannan tafiyar da ya za su iya kiran shi insubordination. Sannan ta ce da ya dawo sai ya ce masa, "Me yasa ka tafi?" Da ya zo ya tambaya, aka ce, ya ce ina wane, aka ce baya nan. Sai ya jira, da ya dawo ya ce masa ina ya tafi ba tare da izini ba? Ya ce sallah ya tafi. Sai ya kama masa kamar faɗa, sai ya ce ya ajiye bindigarsa, shi kuma sai ya ce ba zai ajiye ba. A harkar soja wannan ma za su iya kiran shi insubordination.
Ai bindiga, ka gane, makami ne mai ƙarfi da ba a wasa da shi.
Edita, abin da nake so in fahimta banda wannan guda biyun kenan suna
Bari ka ji Bulama. Bari ka ji Bulama, sorry, idan soja wani zubin yana so yi wa abin nan jami'ansa ko kuma sojoji ƙanana faɗa, saboda ba a san ana gudun zuciya, wani zai iya hasala ya harbi. Yawanci sai a ce a disarming kowa, kowa sai ya aje bindigar shi. Ka fahimta? Sannan sai a tara ku a muku faɗa.
Sai a abin da za a yi.
Eh, yawa, amma da wahala ka gani irin an tashi ana zagi, ana waye, ana hargagi, kuma kowa da bindiga, wani zuciya zai yi. Ka fahimta?
Kaga edita, ita ma bayanin da ta yi shine da ya zo kila ko faɗan zai yi ko kuma wani abu zai masa na hukunci, sai ya ce ya ajiye bindigar, shi kuma yake ajiyewa, shine ya sa sauran sojojin su ƙwace bindigar, shine aka yi ta kokuwa har wani ya dake shi a kaɗin ya faɗi. To abin da nake so in fahimta a gurin ka barista, su a bayanan da ka samu suna nuna cewa bayan waɗannan biyu akwai wani abu, saboda na san masu saurare sun bibiyi lamarin nan kuma za su so su ji in akwai wani zargi na daban. In kuma waɗannan guda biyun ne ko kuma sun ce insubordination ne kawai, to kaga waɗannan ma guda biyun ko kuma uku a harkar soja za su iya kiran shi insubordination.
Ok, to akan su ɗin nake nima, domin ita wannan hirar da aka yi da ita wannan mata an same ta a gugutsura gaskiya, ba abu ne guda ɗaya ba, kamar ni wannan samu dai jajjuna abubuwan aka yi. Amma inda nake so in yi nuni akan sa dama shine wannan ƙarshen da ya zama an kai ga kokawa da shi akan karɓar makaminsa, kuma ya zama cewa bai ba da ba. To idan ya zama cewa officer, ma'ana ogan mutum ko shugabansa, ya bashi direct order ko direct instruction cewa ka ajiye makaminka, ya zama baka ajiye ba, kuma har ya zama an sa wasu su anshi makamin nan, ya zama an yi kokawa da kai akan wannan, to wannan ba ƙaramin abu ba ne, musamman a filin daga lokacin da jama'a kowa hankalin sai yake a tashi, kuma abu kaɗan ne yake sa jama'a su snapping out, su zama sun samu damuwa. Ala ayi halin, akwai mutane da sun yi rubuce-rubuce suna rage laifin ga ko kuma zargin da ake mashi, wato ga iya tafiya sallah ne kawai yasa aka mai haka. Ba tafiya sallah ba ne ba kawai. Kuma bana jin wannan laifin na biyu bai fi girma a gurin su akan wato tafiya sallar da ya ba, ko da wannan zai zama wani abu daban. Ala ayi hal, abin da ce shine ko da wannan din ya tabbata ya zama cewa shine abin da yayi, ko kuma ko da ma akwai wani abu da ya wuce wannan, to akwai haƙƙoƙi na shi wannan seaman wanda ya kamata ya zama cewa an kiyaye, ko da dokoki ne na aikin soja, ko da wato da cewa sojoji suna da wani ragaggen right yadda mu muke da yanci sosai kamar tsarin mulkin Najeriya ya ba mu.